Zuciya ta ɗabbaƙa. Allah ta'ala ya ƙara annabi wasila. Babu shakka duk waɗannan hujjoji kusa kullum duk masoyin manzon Allah a kan su yake. Yawanci ma wasu ba sa buƙatar hujja, amma an samu waraka ƙwarai. Muna faɗi da mun rarrashi kanmu ne, mu rarrashi zukatanmu a gane cewa fa wa'ancan mutane ƙirƙirar su aka yi don su ɓata musulunci kawai. Wannan shine ƙa'ida, shine abin da alƙali faru na mana farko. Wannan ƙirƙirar su aka yi kawai, kagan an sama rauni akan annabi, to ai kaga shikenan kuma. Ina fata an gane. A'a, ni ne mai arziki, na zo in ce muku a garinmu na fi kowa kuɗi, sai kuma ku bincika cewa misali iyaye na ma a ƙasa suke yawo. Na kuɗin? Na? To kaga daga nan sai a fita kenan a bar addini. Shi ne kawai abin da suke so a yi, wanda muna nan daram. Yawwa. Kuma sai a ce wai ga hujja daga bakin annabi. Ka ji an dage ko manzo Allah bai faɗi wannan maganar ba. Manzo Allah bai faɗa ba, karɓa kalla hadisi ne ci karo da Alqur'ani, kamar ne gaskiya. Allah ya bani alƙawarin zan kare Alqur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, la yatihi al-batil min yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Duk Allah ya faɗi, amma bai mana alƙawarin zai kare wani abu bayan Qur'ani ba a cikin zantuka. A cikin zantuka ko kullum muna in an yi zama irin wannan, nakan ji daɗin rufe shi da hadisai guda biyu. Na farkon su shine hadithin Wasila bin Asqai. Duk da hadisin akwai Muslim a ciki, kuma kowa ya gani yana alƙawarin cewa na daina amfani da duk hadisin da Muslim ne ya kaɗaita da shi. Wasu malamai sun ta kira na wai akan Muslim, ba su taɓa kira na akan tawa annabi ba. Amma dan na yi sa wannan sassu ina malam, sai gashi malamai na, me kake nufi? Ƙarin bayani ce ba zan ba. Eh, Muslim ne nace, ban ce mana ban musulunci ba. Muslim bin Hajjaj mutumin ne sabur ɗan ƙasar Iran, ba zan ƙara amfani da hadisin da shi kaɗai ya rawaita ba, saboda annabi ne gabana. Ina fata an gane. Eh, na samu shakku shi ma akan musuluncin sa akar watan lau. Magana nake sai na tabbatar shi musulmi ne ma tukunna. Inda kai da kake maganar caye uban kaɗan wuta ne, da shi ke na ko bata da shi ko shi haji ne wallahi. In kuma kace ma hauka, to sai muka ni a cikin zuciyata ma ina jin da shi Muslim din da Sabitun da Hammadun da duk sai targata ban muka. To dole ne Allah ya aiko su ne? Ina Qur'anin su? Ina hadisan su? A wani littafi suka zo? Ina ayoyin da suka kawo mun? Ba lalle ba dole ai. In dai da su ne, to in nace ban imani da su ba zai hana shiga aljanna? Wanda ya diri kafin su zo me ya cutar da shi? Sai ni? Na'am. Kuma abin sai ya kullu kullu ga cewa sharri ne aka kullu shi. Sharri ne aka kullu. Da an yi magana yanzu wanda ya mutu shekara muna rayu mun fi gama skan da suka san da ya rasu. Kai wallahi mun gama, ina gama muna haya shi. San da wancan da suke cewa mutumin Albania, wannan batura dan jarida. Wai dan jarida ne zai kan addini kuma an ji a cewa annabi ya faɗa, amma fa sai wasa hau Albani tukunna sai ka bi shi. A wani gurin in Hammadu ya kawo hadisin da an yabi manzan Allah kamar hadisi tawassuli, sai a ce ai Hammadu mutum ne mai wawayar fahimta, mai ƙarancin hadda, sai a soke shi a nan. Amma a nan kuma da ya soki janabin annabi sai aka ce ai Hammadu mutum ne waya mata yi wancan sukar, sai kuma a nan aka yabe shi da ce la ilaha illallah Muhammadu rasul. To kai da kai da Hammadin dukkaninku Allah ya tsine muku, ba abin da dame, duk abin da za a yi, duk abin da za a yi. Shi tunda bai ji kunyar manzo Allah ba, kuma kirkirar sa aka yi babu shi, to dama can ta matsi mushi. Abin da yasa zan ɗau wannan hadisin na Muslim saboda tare da shi akwai Tirmidhi. Dama na ce ba zan faɗi hadisin da Muslim ya kaɗe ta ba, to amma wannan hadisi karanta, wato shi Muslim ya kawo cikin Kitabul Fadail, bab fadl nasabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji wani magana ya ka hadisin da za mu karanta kuma a babun falalar nasabar manzan Allah, babun falalar nasabar manzan Allah. Kaji wani abu, nasaba ko me nasaba ne? Dangi. Ya kawo shi Musulmin da ya kawo wancan abiyo a baka bai dar din, to wanda yake dan wuta ya ga falala, amma kuma sai gashi ya kawo a cikin Kitabul Fada'il Littafin falaloli, babin da zai magana akan falalar nasabar annabi. To shi ma na karɓa ne saboda akwai Tirmizi ya kawo cikin Kitabul Manaqib, an gane ko? Wa akwai wannan babu, na manta na ma rage mishi, akwai wata taslimul hajar alaihi qabla nubuwa, da sallamar duwatsu ga annabi tun kan aiko shi, ya tafi suna assalamu alayka ya rasulullah. Shi kuma wannan ya kawo cikin Kitabul Manaqib, shi ma babun falalan nasabar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mai manzo Allah yake cewa, wasala yake cewa annabi ya ce inna Allah azza wa jalla, haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka, istafa bani Kinana min bani Isma'il, ya zaɓi dangin Kinana daga cikin ƴaƴan da Isma'il ya haifa. Wastafa min bani Kinana Quraishan, sannan a cikin ƴaƴan Kinana gaba ɗaya Allah sai zaɓi dangin Quraishawa. Wastafa min Quraish bani Hashim, sannan a cikin wato Quraishawa Allah sai ya zaɓi Banu Hashim. Annabi ya ce wastafani min bani Hashim, ni kuma kaɗai aka zaɓa cikin Banu Hashim, na fi kowa. To su iyayen manzala ina suke? Su ya Banu Hashim ne? Na me alaƙar annabi da Banu Hashim kace mahaifansa? To duk wannan an zaɓe su, amma shi hasuduhu ahasuduhu inna aishaka fa ha huwa fi dunya. Wannan hadisin shi kuma Hakim ya roce shi a cikin Ma'arifatu Ulumuddin, mujalladi na 1, shafi na 170 daidai. Annabi yake cewa ana Muhammad, ni fa ni ne mai babban suna. Sai ce bunu Abdullah, dan Abdullahi. Alfahari ke da shi dan Abdullahi. Kamar yadda za mu ga a Hunaini ko kowa ya gudu ya bashi, amma ya taka duldul ya miƙe tsaye da takobi ɗaya a nan, ɗaya a nan, nan ga kal'aya, nan ga me hatafu, shi kaɗai yana wurwura su, yana anan nabiyyu la kadhib, ana bunu Abdul Muttalib, ni ne annabin ba ƙarya, ni ne ɗan gidan Abdul Muttalib ba ƙarya bane. To idan Abdul Muttalib kafiri na, ta ya manzala zai alfahari shi? Kuma duk wanda muka karanta dalailin nubuwa da bai haƙi da su daga farko, ai sun san wa Abdul Muttalib, babu buƙatar mu koma. Shin Shaibatul Hamdi, shin Allah yake bauta ko waninsa? Akramukallah, sanda za a ƙwace aka Abraha ta ƙwace raƙumansa, me yace? Na aka ce ya je ya ba shi raƙumansa. Suka ce mun ɗauka ka zo maganar za mu wuce ɗakin Ka'aba ne, kuma kana maganar raƙuma. Ya ce ai ɗaki akwai mai shi, shine Allah, raƙuma kuma nawa ne. Da haka Allah zai kare kayansa. Cewa ya Hubal ko Lata ko Uzza, ai da su da musulunci. Da haka annabi ya ce ni ne annabi, kuma ni ɗan Abdullahi ne, shi kuma ɗan Abdulmutallib ne, Abdulmutallib ɗan Hashim ne, Hashim ɗan na ɗan Qusayyu ne, Qusayyu kuma ɗan Kilabu ne, Kilabu ɗan Murrata ne, Murrata ɗan Ka'abu ne, Ka'abu ɗan Lu'ayyu ne, Lu'ayyu ɗan Galibu ne, Galibu ɗan Fihiru ne, Fihiru ɗan Malik ne, Malik ɗan Nadarun ne, Nadar kuma ɗan Kinana ne, Kinana ɗan Khuzaima ne, Khuzaima ɗan Mudrikata ne, Mudrikata ɗan Ilyas ne, Ilyas kuma ɗan Mudar ne, Mudar kuma ɗan Nizar ne. Yace wa muftaraqan nasu fariqaini illa ja'alani Allahu fi khairihima. Allah bai taɓa raba al'umma gida biyu ba sai ya san yana cikin mafi girman ƙarni, mafi girman ɓangare. Bai taɓa raba halitta sa gida biyu ba sai an sani a cikin mafi alkhairin ɓangare, inji manzon Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallama. Yace fa akhrajtu min bani abwaini, sai na fito daga cikin dangin iyaye guda biyu, wato dangin uwa da dangin uba. Falam yusibni shay'un min uhrul jahiliya, wani abu daga cikin daudar jahiliya bai taɓa taɓa ni ba. Wa kharajtu min nikahin, daga aure na fito. Wala ukhruj min safahin, ban fito daga wauta ba, wato ba wauta aka yi aka same ni ba. Sai ya ce min ladun Adam, kanka ɗauka wai a mahaifina da mahaifiyata kawai Allah ya tsarkace, tun daga annabi Adamu hattan tahaitu ila abi wa ummi, har na tike zuwa kan mahaifina da mahaifiyata. Da Allah suwa kake taɓawa ne? Har na tike har kan mahaifina da mahaifiyata. Yace fa ana khairukum nafsan wa khairukum abban, ni na fi ku dangi kuma na fi ku iyaye.
Kana ga manzon Allah zai alfahari da abin da ba alheri ba? Na'am. In ka matsa kuma sai ka koma hadisi sai da Aisha, wanda da shi zamu rufe, ko take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibril ya zo min yanzu, sai ya ce ya Rasulullah, qallabtul arba mashariqaha wa maghariba, na tankada ƙasa yau gabas da yamma, kudu da arewa, ta sama da ƙasanta, falam ajid ahadan, ban samu wani mutum ba, khairun min Muhammad, mafi alkhairi daga kai, ba wanda ya kai ka. Yace wa qallabtul arda mashariqaha wa magharibaha, na tankada ƙasa gabas da yamma, kudu da arewata, falam ajid bani abin afdal min bani Hashim, amma ban samu wani ƴaƴan dangin da suka kai dangin ka ba, maikin Allah. To me zaka ce? Na'am, duk sun san da wannan, amma kuma sai ka ji ana faɗan wancan. Shin me mu ko da wancan ya inganta, wayannan ma sun inganta, to me amfanin wancan? Balle ka da ya ci karo da ayan Qur'ani, me amfanin su a gurin? Na'am, wallahi ya karɓar kallahu abinda muka tsara muka so mu yi a wannan kar, tunda mutane ba su da kunya, ba su da kara, ba su da halacci, tunda mutane dukiyoyinsu su gadin su ya fiye musu alkhairi, ko su je su gadi. Ayyukanmu na ofis da harkokinmu na ƙodago da leburanci da tuka mashin ɗin haya ko duwar ga ruwa ya fi mana, to ku je ku yi. Amma ka sani fa kullum a kaskanci zaka kare, billahi azim, ka wuni kana aiki mai indomi ya kwashe da dare. Eh, ka je ka duk abin da zaka tara, amma gobe budurwa ka ta kware. In an ce a fito a yi halacci na lokaci guda, an ki. Na ba da solution nan, a ce yau kasuwannin Kano su zami annabi kara rana ɗaya kurum, wallahi sai Allah ya wayi, kuma sai an tashi hankalin hukuma. Me yasa ba su gashi? Ni fa da na san nan zo tsaya a titi yau a kaɗe ni, duniya ta ɗauka an kaɗa wani saboda annabi, wallahi zan fita kashe ni, billahi azim. Ai salo ne a dai ja hankalin kuma hawa ba san me ake ciki ba ne. Sun fa suna ji fa, suna ji fa, amma kawai sai ga an yi bris. Kana ga duk wannan masifin da muke ciki, karkalla wai Tinubu ne ko Buhari ko waye, wallahi ƙarya ne, bai isa ya controlling bane, Allah ne su koko a gaba. Kuma wallahi billahi lazim, in ba ku dawo kun kara annabi ba, sai ya ga bayan ku. Shi ya fara sallallahu ta'ala alaikum dhullan la yanzuhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. To abinda muka so mu yi, ko tawara ne ko tawarai ko taware, za mu shirya lakcoci gagaramai kamar guda 10. Ran da mun gama mu jerin gwano, billahi lazi la ilaha, duk mai irin wannan aikin sai mun bashi tsoro. Mun yi 2014 sun gani, to wannan ba komai bace, ba wanda muka taba, ba wanda muka zaga, amma mun ɗau mataki ko duk da an dinga yaudarar mu. To yau kama kwana 3, ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaro ya kira ni, ga barista Abba Hikima, ina ga su suka je gurin ma suka kira ni, ko muka je muka zura da shi, jema mun ƙara waya da shi, shine shugaban DSS na Kano, Allah ya saka mushi da alkhairi. Yayi mana alƙawarin cewa mu rubuto kamar yadda muka yi na wannan mutumin, ya sunan shi, ya ma sunan shi nan, gashi nan, Jalo Jalingo. Ga takardar mu rubuta ta ranar 5 ga watan January 2022, kuma mun yi addressing Inspector General of Police a headquarter Abuja, kuma sun yi responding ƙarshe, kuma sun hana shi fidda wannan littafi na sharri. Littafi ne shafi 30 da wani abu, amma sai da aka gaya shugaba magana ta kai 80 da wani abu. Mara kyau, saboda rashin mutunci. Wai kawai ka ji kaltaki a kai aikin da ka zo yi a duniya saboda tsebiyo, a'a, haba a karɓa kallahu. Ba fa ka ce Fir'auna dan wuta bane, ba Hamana ba, ba kaza ba, a'a, haba. So a wancan lokacin mun yi addressing duk wani office da canta wannan takarda, CC to President, Federal Republic of Nigeria, wato Buhari ya samu, Director General State Security Service Abuja, DSS kenan, sai Commandant General Nigerian Security and Civil Defense Corps, su ma sun samu, sai Supreme Council of Islamic Affairs, su ma mun ba su, Sai Muslim Right Concern, su ma mun kai musu. JIBWIS headquarter Jos, JIBWIS headquarter Abuja, Kaduna, duk mun kai musu. Sai Muftilam Sheikh Sharif Ibrahim Sale, sai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sai Khalifa Muhammad Sunusi, Emir of Muri Alhaji Abbas Tafida, shi sarkin garin da aka yi ta'addanci kenan, ya ma sunan Jalingo, sai shi Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. So duk wannan takardar tamu aka musu, ko an yi ƙoƙarin yadda wato abin zai zama ya yi aiki ƙwarai da gaske. Musamman mahukuntan mu sun mai da hankali, kuma sun kira mu, kuma sun ba mu dama. Ga Abba Hikima na ga shi muka dinga zuwa, duk da dai an ɗan yaudare mu, amma yaudarar ba daga su mahukuntan ba ne, waɗansu da suka tsaya a kan kes ɗin ne. Wannan abin da ya faru, na ga an saka ɗaya daga cikin wanda ya yaudare mu, ko ya dawo ya bi mu ne, ko kuma a'a yana so ya mana munafirci ne. To Allah ya sa dawowa ya bi hanyar manzon Allah ta gaskiya. Wancan lokacin in an ce a kawo mai laifin, sai ce shi zai kawo shi. In an ce ya bai zo ba ranar da aka ce za kai, sai ce wallahi na aike shi gari kaza, daga nan sai Kano. Haka ya dinga mana. So za mu bi wannan hanyar, tunda an mana alƙawari in mun rubuta akan waɗannan mutanen za a ɗau mana mataki. Ina fata an gane. Taron mu nan na so in ji hankalin jama'a jihar Transco a motsa ifa ai caji na ƙarya shine soyayyar annabi. A'a, aiki ake a karama kalla. Ina shiga live ɗin wasu suna tattauna akan wannan ƙabiyan, wato sai na ga abin tausayi. Kowa zai fito ya bayyana kishinsa, amma ba ɗau hanyar da abin zai yarba kwata-kwata. Wasu mu da yawa sukan ɗauki salon mu je mu ta ba da labari, masifa kake ji a kanka. Wanda ka koma ɗaki ka kulle ka ta salatin manzon Allah, kai ta neman gafara Allah. Wanda ku taru ku ta maulidin manzon Allah, ku ta yi wa annabi dala'ilu. Wanda ku tafi gurin wazifa, ku je ka inda ake karanta alqur'ani, ku yi karatu da gaskiya. Ina fata an gane. Amma yawo ai ta faɗar wasu sun yi kaza sun yi kaza, shi ma haddasa fushin Allah yake. Sanda ake faɗa abin da ba daidai ba, to abin da ba daidai ba ake gani. An fahimci wannan? Ko wani ne yake laifi, ka zo gidanka kai ta faɗa, sai ka sami ‘ya'yanka sun zama masu aikata irin wannan laifin. Da haka mu kama bakin mu mu shiru, ayi aiki kawai, mu haɓa hanyoyin da abin zai zama an samar da wata natija guda ɗaya. Amma sai ga mutum ya buɗe baki yana sanda da Malam Abba Hikima ya karɓa kallahu ga sarki da su muka tafi daga Sokoto ko muka ko Kebbi ne muka wuce Taraba, ba wanda ya ce yana da iyali zai je gida ko zai wani abu, ba wanda ya ɗauki nan. Muka kashe kuɗi, muka je muka ɗauki lauyoyi, muka biya consultation fees, muka yi kaza, muka waye. Amma kowa sai dai tuna ka kawai kira ka yi motsa mu atifa. Inda zaka ce da wani da Allah ba mu naira 5,000 zai photocopy, to ba za ka ƙarjin sa.
Ina zaman lafiya? Amma muka fito daga ɗakin da tiya ga sun yake, billahi la ilaha illa huwa, sun shiga uku. Wannan shine ka'ida. Ba za ki kan mai uwa da duka ba, Allah ne zai yi wannan. Amma kam za mu duk wanda muka san da sa hannunsa cikin wannan abu. Alfarman manzon Allah sai mu mar hukunci irin nan. Ba za mu faɗi mai zafi ba. Yaushe? Oho, ta yaya? Su ma da za su ɓata mana ya ba su faɗa ba. Na? Amma mafi kankantar abin da zamu shi ne fa mutum zai ji ana marrafuka. Eh, ragowar je ka fasara. Ni dai abin da nace. Iya abin da nace kenan. So Allah ta'ala ya ba mu dacewa. A ina da sako da ya kamata in isar. Maganar gaskiya. Maganar gaskiya. Masoya annabi. Aiki muke. Kuma ba mu ce dole sai ka shiga cikin kayan aiki. Kowa da abin da Allah ya bashi. Amma mu ba za mu iya kira kanmu ba. Kullum duk ko abin da muka saba da shi ne sai da Rasulullahi. Ko ba za mu ce zai dinga bata mana tsari ba. Shi tun farko muka haɗu da yan uwa, ga sunan abokanmu duk suna ji. Idan ba mu ba wa aikin nan na ambaton structure ba, to ko za su ba mu. Kuma duk inda mutum ke bayyana kansa a haka mutum ya sa. Kullum ana yi kiran mu, wane yi kaza, ko da safen nan sai ake gani wata abubuwar ko ta dafa ka faɗa wani ta ɗare mashin da gudu yana mai haka. To wannan ba daidai ba ne. Ai misali nake badawa, ba wai muna kallon irin a aikata laifi mai shiru ba ne ko mu ta zuwa muna ba da labari. Ina ba da misali duk wannan ɗan ƙanƙanin abu ne, amma wata ta ga ta yi haka ne saboda ba a isa da ita ba. Ko kawai mutum ka ga a'a, kullum kana jan su a jiki don mu shirya gaba ɗaya, ba dan wani ya ce ka shirya ba. A'a, duk lalacewa ko wallahi muna saka haka in dai kana son manzo Allah. Haka muke, shirya tana gurin Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za mu iya cewa dole kowa sai mun gan shi gwadabi daidai ba. Ai daidai da wanda yake kanta guda ɗaya ne, shugaban daidai ko wanda kuma ka yi daidai ba kai daidai ba sai kai irin daidansa, shi ne manzon Allah. Da haka kowa a masa kullum taqabbulu bil layli wan nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an. Amma dai ku sani muna da tsari. Wannan aiki da muka ɗauko, mun san wasu za su iya zamewa su je su yi wani ba ce mu. Ina fata a gane. To mu namu muna da tsari, duk abin da za mu ba ma fita daga ka'ida. Sai ka bi da ka'ida sannan ka samu fa'ida. Shi sa muka gayyaci ga lauyoyin mu nan. Wannan alƙali ne, ga lauya can, ga kuma lauyoyi nan gefe na su mala abu hikima duk suna. Kuma suna ji in mun yi abin da yake kaza za su faɗi. Ba hakan ba zai faru ba, dole kowa sai ya zama cikakken memba na. Ina ga tabbatar muku kowa yi ƙoƙari musan muna da sunanka da address ɗinka da hotonka a database ɗin. In babu to mun san, ina fata gane. Hakan ba zai faru ba kuma sai ka zo mana. Muna da camomi local government, na ga Nasarawa, na ga Gwale gashi can ko, na ga Fage, na ga Ranoma ko, na ga Taroni, na ga ko, na ga Taroni ya shigo ko, na ga Kumbotso, duk na ga gansu. To kowanne ya tabbatar da cewa ciyaman ɗin ya san shi. Shi ko ba zai san ka ba sai kana da form, kana da ID card. Kana da form, kana da ID card ɗin nan ba su yawo ne su ga irin alfarmar da ID card ɗin take da shi. Ko wani ɗan wasan da ana corona ya ga shi ko ina shiga yake da ID card ɗin an fito, saboda foundation ne. Kai ma kana cikin waɗanda suke wato an kibance ka, ba ka cikin wanda za su koma gida su zauna. Special duties ne. So da haka yan uwa ku yi ƙoƙarin kar ku raina wannan abu. Nan gaba in baka da ID card ba za mu iya gudu. In ka je ka faɗa wani guri da hukuma ta yi sako halitta a gaban nan. Ina fata an gane. Ko yadda muka tinkaro aikin nan sai ba mun yi wallahi. Yawwa, to in ka je kai da kanka ba ka tsari ba, to akwai matsala. Da haka yan uwa da Allah za annabi a kiyaye wannan. Abu na biyu, na yi magana mu zama masu kamewa, musamman mata. Dan Allah kowa ya zama wakilin manzo Allah na gaskiya. Yawwa, tun daga fitar ki gida har komawarki, ki zama kina wakilcin hadar sayyidina Rasulullahi. Sa'adan ba zafin kai ba ne kawai da an magana ka ce annabi ne ko sai manzo Allah, a ga manzon Allah cikin gaban ka. Mu zama masu gaskiya, masu haƙuri, masu tausayi, masu rufe amana. Ina fata an gane. Duk inda wani ya ɗauke ka aka ce wani ya ɗauki dan ambato aiki, ya tabbata ɗauki na manzon Allah. Ina fata an fahimce ni. Ka aiki ka da kai ta kowane irin ɓangare. Duk inda iyaye suka ɗauki aure suka baka, su tabbatar sun ba da annabi aure. Duk inda aka aure ki aka kai ki gidan wasu, a tabbatar ta annabi ta shigo gidan. Duk inda kake karatu ko kuma kake koyarwa ko wani abu, a tabbatar na annabi ne, suna kan tsarin manzon Allah. Dan Allah dan annabi Mu riƙe amanar Annabi. Sannan abu na biyu, karatun mu zai zama sau biyu a sati maimakon Lahadi kurum. Za mu sa ɗaya a masallacin mu sabo na Rauba da ke unguwar Rauba, masallacin Abuja na Rauba ko unguwar Rauba, inda muke tafsiri ko za mu dinga ranar Asabar ƙarfe 9 zuwa 11 in Allah ya yarda mun tashi. Sai kuma nan za mu ci gaba da ran Lahadi ƙarfe nawa? 9 shi ma zuwa 11 mun tashi. Yau mun ƙara lokaci da yawa, ko da alƙali da awa ɗaya, wallahi an bata mashi rai da yawa ne. Eh, Allah ma ya taimake ku ya ce diya sace sace mu dai. A to ai abun akwai cin rai, ana taɓa manzala, kowa ya koma kasuwarsa a da sauransa, wai a da sau kawai ka wuni ka samu 5,000 misali a rana, wai ba za ka iya ajiyewa ka kishin annabi ba, sai an ce da lamba, kowa sai ya kai fakin. Allah ya kyauta. Sannan abu na biyu kuma shine wannan makarantar yanzu haka wannan yauwa a buɗe take, kuma wanda suke da 'ya'ya a kusa za su iya kawo 'ya'yansu. Ina ma gari kamar yana nan ko?
Eh, man gani gashi.
Ina ma gari ga.